Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Har ta kai gida tana tunanin shi, in ta tuno wani abun sai ta yi dariya kawai. Tana zuwa ta yi fakin ta nufi cikin gidan. Tun a harabar gidan ta fara haɗuwa da yara suka yi ta ihu Momi ta dawo. Suna ta murna. Ta shiga main falo ta samu su Hajiya Ruƙayya na kallo. Boy na zaune a jikinta. Yana ganin ta ya yi sauri ya tashi da gudu ya tafi wurinta, ta ɗaga shi sama tana jujjuya shi, ya yi ta dariya. Ya ga mahaifiyar shi ta dawo. Ta ja shi ta zauna a kujera tana kallon shi ta ce, "My boy, na dawo. Na san ka yi missing ɗin Mommy sosai." Ya ɗaga kai. Ta ce, "To na dawo and sai na huta na je na siyo maka bike ɗinka. Ban samu na tsaya na siya ba." Ya yi dariya, tana dariya ta ɗauke shi ta ɗora a cinya, sannan ta kalli Hajiya Ruƙayya ta ce, "Momin su, ina wuni?" Hajiya Ruƙayya na fara'a ta ce, "Kuna ta murna, shi ya sa na bari a gama da yaran. Ya hanya?" Hajiya Abida na ta murmushi ta ce, "Lafiya lau wallahi, ya kike?" Hajiya Ruƙayya ta ce, "Lafiya lau, ɗanki ya sha rigima duk ya rame. Ke kina can kina morewa, na ga har fari da ƙiba kika ƙaro." Hajiya Abida ta kalli jikinta ta yi dariya ta ce, "Ina ƙiba a nan kuwa? Ni ma ina ta missing ɗin shi ko boy?" Ta kalli boy ya ɗaga kafaɗa. Hajiya Ruƙayya ta ce, "Ya kamata ki je ki huta ki ci abinci. Sai a yo musu tsarabar don suna ta lissafin tsarabarsu." Hajiya Abida ta ce, "To sannunku." Ta tashi, boy na hannunta, ta ja trolley ɗinta ta shiga part ɗinta. Ta ajiye boy a falo ta kunna mai kallo ta ce, "To jira ni a nan ɗan momi." Ta shiga bedroom ta fara cire kaya, tana cikin cirewa ta tuno Jamil da yake cire mata. Ta yi dialing number ɗin shi, Jamil kuwa tana fita ya ƙara hutawa. Yana ta farin ciki. Ya nufi supermarket ya kaso wa sisters nashi da maman shi har da ma baban shi kuɗi. A matsayin tsaraba ya nufi gida. Yana cikin napep kiranta ya shigo, ya ɗauka yana ta murmushi ya ce, "My sugar, kin isa lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau, kai fa, ya ka tafi?" Ya ce, "Ga ni nan ma a kan hanya." Ta ce, "Ina cire kaya zan shiga wanka na tuno soft hand and the way da kake cire min kaya, shi ya sa na kira ka. I am missing you." Ya yi murmushi ya ce, "Ni ma na yi missing ɗinki sosai." Ta yi dariya ta kashe kiran ta shiga toilet wanka. Tana yi tana tuno moment ɗinsu da Jamil da ba za su gogu a zuciyarta ba. Jamil na isa gida ya kwashi ledojinsa ya shiga, ƙannensa mata suka yi ta zuwa suna hugging ɗinsa. ‘Yan uwa ya dawo, suna ta murna suka shiga ɗakin mamansu. Mamansu ma na ta murna, ya fiddo musu tsarabarsu, maman na ta sa mishi albarka. Ya tashi ya nufi ɗakin shi da bag ɗin shi a goye, ya cire ta ya ajiye ya kwanta a bed. Ya lumshe ido yana tunanin how lucky he is. 600K ga romon da ya kwasa. Abida na gama shiryawa ta kwashi yaranta suka je shopping, kowa ya ɗau abin da yake so. Ta siyo wa Hajiya Ruƙayya wani haɗaɗɗen lace mai tsada ta kawo mata. Hajiya ta yi ta godiya, su dai zaman su lafiya lau duk da ita ɗin ce mai haƙuri. Amma Abidar ma na da sauƙi. Da maraice Kawu Mani ya je gidan su Khalil, ya yi sa'a yana gida, dama tafiyar ta mutum biyu ce. Shi ya sa ya shiga gida suka zauna a main falo domin tattaunawa. Bayan gaisuwa Kawu Mani ya ce, "Hajiya, ina tafe da labarin farin ciki. Jiya dai na je na samu mahaifin yarinyar da Khalil yake so, har ya shaida min in sun daidaita ya ba shi ita kyauta. To yau kuma ya same ni akan cewa yarinyar ta shaida mai tana son Khalil. Ya ce idan an shirya nan da sati 2 sai a ɗaura aure." Daɗi kamar zai hallaka Khalil, kanshi duƙe zuciyar shi na ta harbawa saboda murna. An ba shi kyakkyawa irin Jamila kyauta without his single penny. Gaskiya shi ya kasance mutum mai sa'a a duniyar nan. Hajiya ko dama jira take ya kai aya. Tana ganin duk mahaukata ne har shi Kawu Manu. Yana dasa aya ta ce, "Wallahi baya so kwata-kwata. Wallahi baya so. Kwata-kwata abun nan ba zai yiwu ba, su riƙe ɗiyarsu, ya fasa." Khalil ya saurin ɗagowa fuskar shi murtuke yana mata wani kallo. Ita ko bata san yana yi ba, ta ci gaba da cewa, "Ya za a yi daga haɗuwa da yarinya za a ce an ba shi kyauta saboda me? Dole akwai alamar tambaya a gun nan, wa ya sani ma ko ciki ne da ita za a liƙa mishi."
Khalil ya ƙara ɗaure fuska jin ana haɗa Jamilar shi da cikin shege. Kawu Mani ya ce, "Subhanallahi, haba Hajiya, me ya yi zafi? Yarinyar nan fa ba baƙuwa ba ce, na san iyayenta, na san ubanta sosai." Zuciyar Hajiya na zafi ta ce, "Iyayenta daban, ita daban, don haka ban yarda da abun nan ba. Kan me za a ɗau ɗiya a bashi sadaka? Duka yaushe suka haɗu?" Kawu Mani ya ce, "Amma Hajiya, wannan ai ba abin mamaki ba ne. In kuka duba baya iyayenmu suna aurar da mu ba tare da mun san su wa aka aura mana ba. Kuma mun zauna lafiya mun yi rayuwa mai daɗi." Hajiya ta ce, "Ai da da yanzu ba ɗaya ba ne. Yanzun da duniya ta lalace yarinya mai lafiya za a ba shi kyauta ba sisi." Khalil ya dafe kai yana jin yana mugun yi masa ciwo kamar zai fito. Kawu Manu muryarshi a sanyaye ya ce, "Haba Hajiya, bai kamata kina irin waɗannan maganganun ba. Yanzu duniya ta zo ƙarshe. Mata sun yi yawa, wallahi akwai masallacin da na sani. Ba a sati ba a kawo tallar pictures ɗin mace ba. Me so a ba shi kyauta? Wasu har jari ƙarshen zamani ne, kuma ina ga shi in sun ba shi kyauta ba wani abu ba ne ba saboda dattijai ne iyayenta kuma mun san juna. Hajiya ranta a ɓace idanunta jawur ta ce, "Manu, ni fa ban yarda da maganar auren nan ba, a bar ta kawai." Kamar daga sama suka ji shashsheƙa. Duk suka mayar da kallon su kan Khalil suka ga kuka yake yi kanshi a sunkuye. Hajiya ta ce, ke ce har an Hajiya ta ce, ka ce Hajiya ta ce, ka ce har an shanye ka tun kan auren. Sai ka yi Hajiya ta ce ka ce har an shanye ka tun kan auren. To sai dai in mutuwa ne. In dai kuka ne amma ba za a yi auren nan ba. Khalil na ta kuka kamar mace, Kawu Manu ya ce, "Tashi ka je, za mu ida magana." Khalil ya tashi ya fita yana ci gaba da hawaye. Duk suka bi shi da kallo. Hajiya na hararar shi ta ce, "Wanda bai san ciwon kanshi ba." Yana fita Kawu Manu ya maida kallo gunta. Ya ce, "Hajiya, don Allah ki yi haƙuri a yi abin nan. Wallahi ina tabbatar miki ba matsalar da za a samu, ki yi haƙuri ki bar shi ya aure ta. Tunda suna son juna, na roƙe ki ki min wannan alfarmar." Hajiya Saratu ta ce, "Na ji, na yarda, amma sai dai ku ƙara yin bincike kan ita yarinyar. Sannan kuma ba na son a ba shi ita kyauta. A bar shi ya yi auren shi kamar yadda kowa ke biya." Kawu Manu ya ce, "Wannan ba mai yiwuwa ba ne, bincike da ƙarshen bincike. Ba mai yiwuwa ba ne, bincike dai ƙarshen bincike ni ne kuma na yi tunda na san su. Sannan batun a bari ya biya kuɗin aure wannan daban. Yanzu dai kina so ki sa ni jin kunya, to na zare hannuna daga cikin maganar auren Khalil. Ku je ku yi masa ke da danginki." Ya tashi tsaye ranshi a ɓace zai fita. Jikin Hajiya ya yi sanyi, dole dai su Manu su ne masu ɗora wa Khalil aure. Yana ta roƙonta ko albarkacin shi ta haƙura, bare wancan dogarin idan ya taso ta gaba sai hawan jininta ya tashi. Murya a sanye ta ce, "Manu, ka yi haƙuri ka tsaya mu yi magana." Ya juyo ya kalle ta, ganin ta yi sanyi ya dawo ya zauna. Muryarta a sanyaye ta ce, "Na yarda da auren kuma ku je a sa bikin, amma don Allah ku ƙara bincikowa." Kawu Manu ya ce, "Kar ki damu kanki Hajiya, ki gode wa Allah ma da kika samu suruka 'yar babban gida, insha Allahu sai kin yi alfahari da auren." Ta ce, "To Allah ya sa." Tana ta haɗa zufa, ita dai zuciyarta ba ta gamsu ba, gani take yi da akwai wani abu. Suka tattauna ya tafi. Kawu Manu na barin gidan ya kira Abban Jamila ya shaida mai jibi za su zo neman auren. Da maraice Fahad na zaune a gidansu sun gama ɗaurin auren Sabir. Har ya yi bacci ya tashi yana zaune yana kallon ball. Ya fara tunanin Fasilat. Ya ɗauki waya ya kira ta, Fasilat na wurin biki, ta fita ta ɗauka. Ta ƙara a kunne. In cool voice ɗin shi ya ce, "My queen, ya biki?" Ta yi murmushi mai sauti ta ce, "Lafiya lau, ina nan na zo ba da jimawa ba." Fahad ya ce, "Ki kular min da kanki sosai." Ta ce, "Ni ma ka kular min da kanka." A hankali ya ce, "Hope motar ba problem?" Ta ce, "I." Ya ce, "Okay, sai mun yi waya anjima and kar ki yi dare, ki koma da wuri." Ta yi murmushi ta ce, "Okay, bye." Ta kashe kiran. Ta yi shiru na minti 2 tana tunanin muskili, ashe haka muskilancin yake? Tun kan auren har ya fara ba ta oda, ta yi kaza tun kan su saba kenan yake, ya kenan a gaba? Sai ta tuno miskilayen cikin novels suna juya matansu suna ba su wuya amma kuma suna son su. Sai wacce ake so ake wa haka. Daga ƙarshe har kuka suna yi musu kuma su fara hauka. Ta yi dariya ta ce, kishi. Ta koma cikin taro suka ci gaba da hidima, saboda yau ma event suke yi, ladies evening.
Har ƙarfe 6 ba ta tafi ba, tana wurin suna ci gaba da taya Zainab murna na cikar burinta na auren muradin zuciyarta Sabir. Fahad na zaune ya ji yana son ganin Fasilat, yana kuma so ya ga wane kalar dressing ta yi. 6 daidai ya shiga mota ya nufi ƙaramin hall ɗin da suke event ɗinsu. Yana cikin mota yake ta tunaninta, sai ya yi tsaki, bai san haka son yake ba. Ga shi yanzu ya faɗa tafkinsa. Zuciyar shi ta kasa nutsuwa kullum cikin tunanin masoyiyarsa. Yana tunani har ya kai bakin hall ɗin ya tsaya daga ɗan nesa. Ya yi fakin ya zaune cikin motar yana ta kallon ƙofar hall ɗin ko zai ga fitowarta. 6:15 Fasila ta fito tana ta sauri, sai dai tana fitowa ta ga wata mota fake, ba the same mota da ta jiya ba. Yanayin yadda gabanta ke faɗuwa ya sa ta gane Fahad ɗinta ne, kamar za ta wuce. Sai kuma ta nufi wurin motar. Fahad yana ta kallon ƙofar ya ga fitowarta. Ganin ta nufo motar ya sa shi sakin murmushi, ya shafi sajen shi. Ya ci gaba da kallonta tana nufo shi tana tafiya sannu kanta a ƙasa. Ya tsaya kallon dressing ɗinta, tana cikin material lace light purple da kwalliyar lace milk a jiki, ta yafa milk gyale da flat shoes milk. Ba jaka a hannunta sai wayarta da key na mota ɗinta. Fuskarta ba make up, iyakarta powder da lip gloss. Har ta ƙaraso bakin motar yana kallonta, tana zuwa ta buɗe murfin motar ta shiga. Wani ƙamshi mai sanyi ya bugi hancin Fahad. Ya lumshe ido ya buɗe ya ci gaba da kallonta. Ta zauna ta kalle shi ta ɗan yi murmushi ta ce, "I'm sorry, amarya ta riƙe ni." Yana ta kallonta ya ce, "Ya aka yi kika san ina nan?" Ta yi murmushi ta ce, "Bugun zuciyata da ya sauya ya sanar min masoyina na kusa." Ya yi murmushi ya ƙara kallonta, wuyanta buɗe da kuma gaban rigarta. Ya ji wani ɓacin rai da kishi ya ɗauke ido a kanta. A hankali ya ce, "Ba na son irin wannan shigar, Fasilat." Ta kalli fuskar shi, duk annurinta ya ɓace sosai, ta ji ba daɗi. Ta kalli gaban gyalenta ta jawo shi zuwa saman kai, sannan ta yafa shi ta yi saman kafaɗa. Murya a sanye ta ce, "I'm sorry, please." Ya ɗan yamutsa fuska ya kalle ta ya ce, "Is this how you used to dress?" Ta girgiza kai ya ce, "I'm not happy." Ta ce, "I'm sorry, please," kamar za ta yi kuka. Ya yi shiru ya duba agogon hannun shi ya ce, "Ki je gida, magriba ta kusa. Zan zo gobe." Ta shagwaɓe fuska tana mai wani kallo ta ce, "Ka haƙura?" Ya kalle ta duk ta shagwaɓe fuska tana ta mai wani kallo kamar za ta yi kuka. Ya yi murmushi ya ce, "I must, ki tafi gida." Ta yi murmushi ta langwaɓe kai ta ce, "Thank you, sai goben." Yana ta kallon ta, ta buɗe motar ta fita, da sauri take tafiya ta shiga motarta ta nufi gida. Tana ta farin ciki. Wannan zuwan da ya yi ya ƙara tabbatar mata da tana da babban wuri a zuciyar shi. Sai da ya ga ta tafi sannan ya tada motar ya bar wurin yana ta rewinding yadda ta shagwaɓe fuska. Tana ba shi haƙuri. Ya yi murmushi ya sauke ajiyar zuciya ya ci gaba da driving. Fasila ta koma gida tana ta farin ciki, tana zuwa ta haye bed ta yi ta mai da numfashi. Sosai take ƙoƙarin idan suna tare ji take yi kamar ta rungume shi. Tsabar son da take mishi. Ta lumshe ido tana ci gaba da tuno yadda ta ga kishinta sosai a idon shi da yanayin fuskar shi da motsin bakinsa. Time ɗin da yake ce mata, "I don't like this kind of dress." Idonta lumshe take ci gaba da tunani wane kalar dressing ya fi so. Zuciyarta ta ba ta amsa, decent. Ta yi murmushi ta ce, "From now on." Bayan isha'i Alhaji ya kira Abida, tana ganin kiran shi ta ɗauka tana murmushi ta ce, "My Alhaji." Ya yi ƙaramin murmushi ya ce, "Kin dawo lafiya? Ya hanya?" Ta ce, "Lafiya lau. Fatan kana lafiya." Ya ce, "Lafiya lau, tunda kika tafi shi kenan kika manta da ni." Ta yi murmushi mai sauti ta ce, "Jama'a da taro suka hana, amma ka san ba yanda za a yi na mance da uban 'ya'yana." Ya ce, "Hmm." Yana ‘yar dariya ya ce, "Na san kin gaji, ki huta, sai da safe." Ta ce, "Thanks. Ka kwana lafiya." Ya kashe kiran ya danna wa Hajiya Ruƙayya kira, tana cikin yara suna bitar karatun boko. Aka kawo mata wayar ta ɗauka ta ce, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Wa alaikumussalam." Ta ce, "Ina yini, ya aiki?" Ya ce, "Lafiya lau. Ya yara, fatan kuna lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau muke, kai ma kana lafiya?" Ya ce, "Sosai, kamar ku. Kamar ko da yaushe." Abida ta dawo? Ta ce, "Bayan la'asar." Ya ce, "Ok, sai da safe. Akwai aikin da zan yi." Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "To na gode, Allah ya tashe mu lafiya." Ta kashe kiran ta ci gaba da abin da take, shi kuwa yana samu ya gama da su. Ya ƙara gyara kishingiɗa a jikin seat ya dialing lambar Fasilat.
Basirat ba ta daɗe da kwanciya ba tana online kiran ya shigo. Ta ɓata fuska tunanin kar suna waya Fahad ya kira. Ta ɗauka ta rage murya sosai kamar mara lafiya ta ce, "My dear." Ya saki murmushi ya ce, "My sweet dear, ya kike, ya hidima?" Muryar ta very low ta ce, "Ban tafi ba." Muryar ta very low ta ce, "Ban tafi ba, ba ni da lafiya." Ya razana, hankalin shi a matuƙar tashe ya ce, "Me ya same ki, dear? Me yasa baki sanar min ba since?" Kamar mara lafiyar gaske murya a sanye ta ce, "Kaina ke ciwo sosai da fever." Ya ce, "Sannu sannu dear, Allah ya baki lafiya, zan kira likita ya zo ya duba ki." Ta ce, "A'a, na je hospital sun bani drugs. Har na sha, yanzu ina kwance." Yana jin dama ciwo ya dawo, yana jin dama ciwon ya dawo jikin shi. Ya ce, "Sannu dear, Allah ya baki lafiya. Ki yi bacci, sai da safe." Yana so ma ya faɗa mata bai sa a kawo motar ba. Ya ga wata latest mota ta mata, shi ne yake so ya taho mata da ita from Kwatano. Ta ce, "Mhm." Ya kashe kiran yana jin matuƙar tausayin da duk sai ya ji shi ma baya da lafiya. Daga kishingiɗe bai san time ɗin da ya ƙarasa kwanciya a kan kujera ba. Kanshi ya fara sarawa, jikin shi a mace yana ta yamutsa fuska. Ya tashi ya nufi firij ya ɓalli paracetamol ya sha. Ya haye bed ya ja blanket ya ƙulle ido. Heart ɗin shi na ta beating. Basirat na jin ya kashe ta yamutsa fuska ta ajiye wayar tana jiran kiran Fahad ɗinta ya shigo mata. Hajiya Abida na tare da yaranta wayarta ta fara ringing. Ta ɗauka ta shiga bedroom. Jamil na kwance da sexy voice ya ce, "Sugar Abida, I'm missing you, sweet." Ta ɗago murmushi mai sauti. Ta yi dogon murmushi mai sauti ta ce, "Tun yanzu yau ne fa muka rabu and sai da ka samu har na daren sannan ka bar ni." Da shagwaɓa ya ce, "Ni ba na gajiya da ke ne, ki kira ni ki ɗan sama min relief." Ta yi murmushi ta ce, "I'm sorry, ka san na yi 2 days ba na nan, yanzu na dawo. Yarana na buƙata ta kusa da su. Yau dai za mu yi haƙuri, sai gobe tun asuba zan kira." Ya ce, "Wayyo, ni yau ya zan yi kwanan ƙunci. Ba ke ba video call." Ta yi dariya ta ce, "I'm sorry, kuma please ka riƙe alƙawari. Babu wani girlfriend. No sex chat, no sex with some girl except me." Ya yi murmushi ya ce, "Done Abida, son ki ba zai bar ni na ƙara kula kowace mace ba. Kar ki samu damuwa." Ta ce, "Na yi farin cikin jin hakan, my hero. Kai bacci mai daɗi cike da mafarkina." Ya yi murmushi ya ce, "I love you, bye." Ta yi murmushi ta kashe kiran ta koma main falo cikin yara tana ta sakin murmushi abinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.